Kuma akwai at-tahaddus bin ni'mati a aikace. Allah subhanahu wataala ya baka arziki, ka tashi ka je umra, yana da kyau, Allah ya saka da alkhairi. Kai azumi alhamis, yana da kyau, Allah ya saka da alkhairi. Kai litini, yana da kyau, Allah ya bada lada. Amma godiyan wannan ni'imar na arziki shine ka ciyar dan Allah, ba kai azumi ba. Ka ciyar dan Allah, ka ba mai buƙata daga wannan abin da Allah ya baka, ka baiwa mabukata komin kankantansa. Kuma an ce arziki, yawancin mutane suna ɗauka kawai shikenan sai ka mallaki biliyoyi ko miliyoyi kafin a fara tasnifin ka cikin wanda Allah ya yi wa arziki zaka iya yi. Komin kankantan abin da Allah ya baka. Wata mata ta zo wajen Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, radiyallahu anha, sai tana neman sadaka. Nana Aisha sai ba ta da wani abu sai ɗan dabino haka. Sai ta ɗauki wannan dabinon ta ba ta. Kalura, Nana Aisha dabinon kawai gare ta. Barce ni ma ba ni da abin da zan ci ba, ke haƙuri, babu, ba ta fushi ba. Sai ta ɗauki dabinon. Matan tana da 'ya'ya guda biyu a hannunta. Sai ta mu lura matan, sai ta raba dabinon, ita kuma bata ci ba. Sai ta ba ɗanta, ‘ya'yanta biyu, kowa ta ba shi rabi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo, Nana Aisha ta ba da labarin abin da ya faru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin da matan ta yi ya shigar da ita aljanna. Wannan abin da ta aikata ya zama dalilin shiganta aljanna. Mu kula, ‘ya'yanta fa ta ciyar da ta haifa daga iyakan abin da aka bata, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, ala hubbihi, daga iyakan abin da aka bata. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan abin ya sa ta a aljanna. Saboda haka yan uwa, kada mu raina abin da za mu iya toshe ƙishirwa ko yunwan mai buƙata, komin ƙanƙantansa ka bayar. Wannan shine godiya ga Allah subhanahu wataala. Amma ka zauna kai ta alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi cikin tasbih 10, Allah ya bada lada, amma zikiri kake yi. Godiyan arziki ciyarwa. Ina fatan mun fahimta. Godiyan arziki ciyarwa da abin da Allah ya yi maka, ba da fa'id, excess na bukatanka ga mai buƙata. Wannan shine ka gode da ni'imar Allah subhanahu wataala a aikace. Godiyan gaɓoɓi, rashin saɓa wa Allah subhanahu wataala da su. Allah ya baka gaɓoɓi don kai masa biyayya ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ko to rashin saɓa wa Allah da wannan gaɓoɓin da Allah ya baka shine godiya. So duka waɗannan su ne tahadduth. Shi kuma at-tahadduth ɗin nan ba kawai sai na halshe ba, at-tahadduth na baki, at-tahadduth na gaɓoɓi, at-tahadduth a aikace, ya zama aikinka da maƙal ɗinka da aikinka duka suna nuni ga godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala yi maka. Allah ya ganar da mu. Don haka a yawaita godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ni'imomi. Wannan bai hana kuma ya cire wala tansa nasibaka min ad-dunya, a bai cire ba. Ka sa tufafi mai kyau, ka shiga gida mai kyau, ka haka duk shi ma zai iya zama sashin godiya ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda zai iya zama kuma sashin alfahari da nuna isa da sauransu. Amma matukan bai shiga cikin almubazzaranci ba, shi ma za a iya ɗaukan shi a cikin sashin wala tansa nasibaka min ad-dunya, cikin sashin qul man harrama zinatallahi. Na.